إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, yau 15 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba, wannan rana ta Juma'a muna karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'ani Qur'an na wallafa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ta'ala, daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma za mu tashi aya ta 229 cikin suratul Baqara. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى الطلاق مرتان، أي التطليق الذي يراجع بعده. Saki wanda ake yin kome bayansa marratan to biyu ne, ai ithnatani, sakin da zaka yi kake da damar in ka yi shi kace ka dawo da matarka, to saki biyu ne. Yace wa kana ar-rajulu idza talaqa zawjatahu, a da a jahiliya da kuma farkon musulunci, idan mutum ya saki matarsa, sumar taja'aha, sai ya dawo da ita, qabla an tanqadi iddatuha, kafin iddata ta kare, kana lahu dhalika, to yana da wannan damar. Wa in talaqaha alf marra, ko da ya sake ta su 1000, an gane ko, matuƙar bata gama idda ba, to zai iya sakenta bayan sati 2, wata ɗaya, ce ya dawo da ita. In ya dawo da ita, ya ƙara sakinta, ya ƙara cewa ya dawo da ita. Ko da zai saki 100 ko 1000, matuƙar bai bari ta gama idda ba, to yana da dama. Babu wani gejin da za a ce in kayi babu komi.
An ce an samu wani daga cikin mutanen Madina ya samu matsala da matarsa, sai ya ce mata zan baki wahala, zan baki ke ba mai aure ba kuma ke ba sakakkiya ba, ballantana ki je ki auri wani. Ta ce ta yaya? Ta ce, ya ce zan dinga sakin ki sai kin gusa gama idda sai in dawo da ki, sai in ƙara saki, sai kin gusa gama sai in dawo da ki, haka zan ta miki. Ba zan baki ki je ki auri wani ba, ni kuma ba zan aure ki aure na jin daɗi ba. To da haka ake yi. Mace kuma ba ta da dama ta saba ma wannan tsarin. To maza marasa tsoron Allah suna so su kuntata ma mace sai su bi wannan tsarin. To sai Qur'ani ya sauka ya iyaka, ya ce at-talaqu marratan. Daga yanzu saki da zaka iya yin komai biyu ne kawai, kana wuce biyu to ba magana komai. Shine wannan at-talaqu marratan. Yace wa qawluhu marratani, da ya ce marratani zahirun fi at-ta'aqubi wa adam al-ma'iyya. Wannan zahiri ne a at-ta'aqub, yi ɗaya bayan ɗaya, shine marratan, wa adamul ma'iyya, da rashin haɗawa. Ba na nufin ka ce na sake ki saki biyu ba, a'a, yani marratan ba'da marra. Domin a larabci in aka ce an yi kaza marratain ko salasa marrat, to ba a nufin an yi su lokaci ɗaya ko? Shekul Islam Ibn Taymiyyah na cewa idan aka ce kayi tasbihi sabbih thalasa, kayi tasbihi su uku, kan dole ka ce subhanallah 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 ko kuma zaka ce subhanallah thalatha marrat. Kaga in ka ce subhanallah thalatha marrat, so nawa kai tasbihi? Har yanzu dai kai. Aka ce in ka gama sallah zaka ce subhanallahi 33 ko walhamdulillahi 33 wala ilaha illallah 33, wallahu akbar 33. Kaga ana nufin kai har adadin kai ɗaya biyu uku, kowanne zaka yi shi shi kadai. Ba za ka ce subhanallahi 33 ba, shikenan ka ce na yi 33. Za ka ce at-talaqu marratan, ba za ka ce na sake ki saki biyu ba ke, sai dai kai saki ɗaya bayan ta gama idda ko kuma bayan ka dawo da ita ka ƙara wani ɗaya. To kaga ya zama marratan kenan. Ina fata an gane. To wannan ayar, kamar yadda Ibn Taymiyyah ke bayani, tana nuna cewa ba a haɗa saki biyu ko uku a lafazi ɗaya. Ba a cewa na sake ki saki biyu, ba kuma a cewa na sake ki saki uku. Ba tsara wannan ba. An tsara saki ɗaya ɗaya ɗaya. Kusan jumhurin malamai sun tafi akan cewa haramun ne ka haɗa saki uku a kalma ɗaya. An gane ko? Bai halatta ba, ko kuma bid'a ne. Amma inda ka samu ma'araka mai girma shine to in mutum ya ce yayi ukun fa, tunda ce at-talaqu marratan ko, mana sakin da zaka ce ka da macenka shine kai ɗaya kai biyu. In kai wannan to shine kawai kake da dama. In ka ƙara da uku to ba magana komai. To idan mutum yayi fa, in mutum ya ce ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, ya yi sabo, tabbas ya saba ma Allah. To amma sakin ya yi ko bai ba? To Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana goyon bayan masu cewa sakin bai yi ba, da shi da almajirinsa al'allama Ibn Qayyim al-Jawziyya da Muhammad bin Ishaq sahibu sira da wasu daga cikin tabi'ai da aka rawaito, suka ce sakin bai yi ba. To ya za yi? Suka ce ukun nan ɗaya ne. An gane ko? Amma jumhur na malamai, mafi yawancin malamai, al'a'immatul arba dukansu, Imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da almajiransu gaba ɗaya da mafi yawancin sahabbai, kai wasu ma kamar irin su Ibn al-Arabi suka ce kai sahabbai ma sun yi ijma'i. Duk da wannan da'awar ijma'i din akwai nazari a cikinta, domin an rawaito Ali bin Abi Talib shi ma na ganin ukun ɗaya ne. An gane ko? Da Ibn Mas'ud da Abdurrahman bin Auf. Amma dai wasu malamai da dama sun hakaito cewa kai sahabbai ma sun yi ijma'in cewa in mutum ce ya saki matar shi saki uku, ukun ukun ne. Ana a lafazi ɗaya ce ya yi saki uku, to ukun ya tabbata. An gane ko? Ka iya cewa dai kaso 95 ko da tara Na malamai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'in da a'immatul mazahib suna tafiya akan cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. An gane ko? So wanda suka ce saki ɗaya ne, da me suka dogara cewa in mutum ya ce ya saki matar shi saki uku ɗaya za a mai da shi? Sun dogara da hadisai guda biyu. Hadisi na farko, hadisi ne da Muhammad ibn Ishaq ya rawaito daga mata hanyar malaminsa Dawud bin Hussein zuwa ga Ikrima zuwa ga Ibn Abbas, yake cewa wani sahabi da ake cewa Rukana ibn Abi Zaid ibn Abd Zaid, Rukana ibn Abd Zaid ya saki matar shi thalathan fi majlisin wahid. A wannan lafazin ya saki matar shi saki uku a guri ɗaya, a majalisi ɗaya. Fa hazina alaiha huznan shadidan, sai bakin ciki akan wannan sakin da ya mata, bakin ciki mai tsanani. To sai ya ba da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tambaye shi, kaifa tallaqtaha, yaya ka sake ta? Sai ya ce ya sake ta ne uku a lokaci ɗaya. Sai aka ce, sai annabi ya ce innama tilka wahida, to na yi saki ɗaya ne, fartaji'ha in shi'ita, kamar da ita kaga dama. Fartaji'aha, sai mai da ita. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin da Abu Ya'la, suka ce ga hadisi wannan yana tabbatar da cewa uku a zamanin manzo Allah ɗaya ne. Sai hadisi na biyu wanda Imam Muslim ya rawaito ta hanyar Abdurrazzaq an Ma'mar an Abdullah bin Tawus an abihi Tawus an Ibn Abbas, ya ce kana at-talaqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar, da zamanin Abubakar, wa sanataini min khilafati Umar, da shekara biyu a cikin zamanin Umar, ya ce thalath wahida, in yayi uku to ɗaya ake mai da shi in dai a lokaci ɗaya ne. Sai daga baya sai Umar ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fihim anatu, mutane suna gaggawa a al'amarin da kamata ya su ba a hankali. Sai ce falau amdainahu alaihim fa amdahu alaihim, ko dai mu zartan musu da shi ne tunda sun ki bi a hankali, in mutum ya ukun a ce ukun ne. Sai Umar ya zartan musu da shi. To wannan hadisan guda biyu su ne madogarar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da wasu daga cikin malamai kamar Muhammad bin Ishaq akan cewa saki uku saki ainihin ɗaya ne a zamanin manzo Allah da Abubakar da Umar a farko ko. So wannan hadisan malamai da ba su yadda da wannan maganar ba sun bibiye su kuma sun zaƙulo abubuwan da za su hana su zama hujja. Hadisi ne na biyu, hadisi ne na Imam Muslim. To shi kuma dalili bai zama madogara ta tabbas sai illa ya tatarraqu ilaihi ihtimal ko? Fa idza tatarraqa al-ihtimalu saqata al-istidlal. Inda akwai ihtimali to istidlali yakan ainihin faɗi ko ya zama mai rauni. To jumhur da suke ganin cewa ukun uku ne sai suka ce farko, hadisin farko shine hadisin Muhammad bin Ishaq ko da ya rawaito ta hanyar malaminsa. Farko sun yi magana akan shi Muhammad bin Ishaq din da malaminsa Dawud bin Hussein cewa muktalafun fihi ma, akwai saɓani game da ingancin su. So amma dai sabanin bai kai ai watsi da su ba. So amma abu mafi ƙarfi da suka riƙe, amsa ta farko suka ce ya tabbata Abdullahi dan Abbas a cikin hadisin da Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Mujahid ya ce wata rana ina tare da Mujahid, ina tare da Ibn Abbas, sai wani mutum ya zo ya samu Ibn Abbas yake cewa ya saki matar shi so uku, ya saki matar shi so uku. Sai Ibn Abbas ya shiru. Mujahid yake cewa sai ya shiru har sai da nazacin Ibn Abbas zai mayar mai da matar a matsayin uku nan suke nawa ne, ɗaya ne ko? Sai Ibn Abbas ya ce yantaliqu ahadukum yarkabu humuka, mutum ɗayan ku zai je yayi wawanci da wauta, sai kuma ya zo ya ce ya dinga cewa Ibn Abbas, Ibn Abbas. Sai Abdullahi ibn Abbas yake cewa Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wannan ayar a cikin suratul Talaq take ko? Duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai bashi mafita.
Sai ce to wa anta mattaqaita Allah, kai baka ji tsoron Allah ba, fala ajidu laka makhrajan, saboda haka banda wata mafita da zan baka. Asaita rabbaka wa banat minka imra'atuka, ya ce ka saba ma mahalicci, kai saki uku a lokaci ɗaya, sannan kuma matarka ta ainihin nisance ka, lallai ta saku saki uku. Wannan hadisi ne ingantacce. To sai suka ce ba zai yi Abdullahi dan Abbas yana da ilimi ya rawaito wanda shi ya rawaito wancan hadisan guda biyu duka shi ya rawaito su ko? To ba zai a ce ya tabbatar da cewa saki uku a zamanin manzon Allah saki ɗaya ba ne, amma shi kuma ya fatawa sabanin haka. Suka ce ba zai yi ba. Suka ce arrawi akhbaru bima rawa, shi rawi kullun ya rawaito hadisi to yafi kowa sanin abin da ya rawaito. Wasu kuma suna cewa al'ibratu bima rawa la bima ra'a, mu za mu dogara da abin da ya rawaito ne ba da abin da ya gani ba. To amma kaman Imam al-Baihaqi ya hakawo ruwayoyi da dama daga Abdullahi dan Abbas da suke nuna cewa yana yin fatawa in mutum yayi saki uku, saki uku ne. Sai Ibn al-Munzir yake cewa wala yuzannu bi Ibn Abbas an yahfaza min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an summa yufti bi khilafihi. Yace bayan da za a yi muzaci cewa Abdullahi dan Abbas zai haddato hadisi ingantacce daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa saki uku ɗaya ne in ya tabbata, amma kuma zo yayi tafatawa da sabanin haka. Saboda ka babu saɓani cewa ya tabbata Abdullahi dan Abbas yayi fatawa ba ɗaya ba biyu ba cewa saki uku saki nawa ne? Uku ne. An gane ko? To ba zai yi a ce yana da wancan hadisan da aka yi rawaito ta hanyarsa ba, sannan kuma ya zo ya ce saki uku nawa ne? Saki uku ne, ya saba manzon Allah, ba zai yi ba. Kisawa amsa ta biyu da suka bara suka ce wanda ya rawaito wannan magana saki uku ɗaya ne na hadisin Muslim shine Tawus. Suka ce to ruwayar Tawus ne ta zama shadda kenan, saboda mafi yawancin almajiran Ibn Abbas ga abin da suka rawaito daga Ibn Abbas yana fatawar cewa saki uku saki uku ne. So ba za mu bar abin da maganar mafi yawancin mutane ba a ɗauki maganar mutum ɗaya. Har shi Ibn Al-Arabi yana ganin ma ijma'i ne, ya ce wannan hadisi na Ibn Abbas ya zama mukhtalafun fihi. To ba za a bar hadisi da aka samu saɓani kan ingancin shi ba, a bi shi a aje ijma'i na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin amsar da suka bayar, shi wancan hadisi na Rukana, Abu Dawud ya ruwaito shi ta wata hanya cewa shi Rukana ba cewa aka ya saki matar shi salatan ba, a ya saki matar shi ne albatta. Imam Abu Dawud ce wannan shine abin da ya tabbata ta hanyar iyalan gidan shi Rukana. Suka ce cewa yi talaqaha albatta. In ka ce albatta kamar mutum ce ya sake ta gaba ɗaya, to gaba ɗayan nan zai iya ɗaukar uku ko zai iya ɗaukar kuma ba uku ba. Kaga maganar cewa ya sake ta saki uku, manzo Allah ya tambaye shi ya ce na sake ta saki uku, ya sai suka ce ba mamaki wasu daga cikin ruwat ne suka fassara albatta din sai suka bashi ma'anar saki nawa? Uku. Kisa a wani lafazin wanda Abu Dawud ya rawaito kuma ce hadithun hasanun ne sahih da Imam Shafi'i da Ibn Majah wa sahahu al-Hakim wa Ibn Hibban, sai manzon Allah ya ce sai yake cewa wallahi ma aradtu illa wahida. Shi Rukana ya ce ni wallahi da nace albatta ɗin nan saki ɗaya nake nufi. Ina fata na biye da ni. Sai manzon Allah ce wallahi ma aradta illa wahida, kana rantsuwa da Allah ɗaya kake nufi? Yace wallahi ma aradtu illa wahida, ya ce wallahi ɗaya nake nufi. To wannan hadisin da Abu Dawud ya inganta da Ibn Hibban, idan muka kalle shi da kyau, kamar yadda Shaukani ke cewa hadisin ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin zai kai daraja ta hasan in ka haɗa hanyoyi su gaba ɗaya. Haka Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma ya faɗa. So an ce ya sake ta albatta ko? Albatta ɗin zai ɗaukar uku, zai ɗaukar kuma ba uku ba, ko ba ka bari? To sai manzo Allah ya nemi ya rantse ɗaya yake nufi. Kaga ya nuna cewa inda ba ɗaya yake nufi ba da zai tabbata ko ba zai tabbata ba. Domin da a ce kwata-kwata ba a saki sama da ɗaya a lafazi ɗaya, manzo Allah baya buƙatar ya ce ya rantse. Ina fata kun gane. Inda a ce kamar yadda Ibn Abbas zahirin ruwaya ta zo cewa duk saki uku ɗaya kawai ake mai da shi, manzo Allah zai tsaya yana tambaye shi ɗaya yake nufi. An gane ko?
Inda a ce duk saki uku, inda ka ce saki uku a lokaci ɗaya za a mai da shi ɗaya, to a wannan hadisin manzo Allah bai tambaye shi ɗaya kake nufi ko uku ba, domin damar asali ɗayan ake yi. To amma tunda manzo Allah ya ce wallahi ma aratta illa wahida, ka rantse da Allah saki ɗaya kake nufi? Yace na rantse saki ɗaya nake nufi. To kaga wannan yana cewa idan da ba ɗayan yake nufi ba, to ko nawa yake nufi sakin ya mene ya tabbata ko? Kaga yana cewa ashe inda yayi nufin sama da ɗaya to da ya tabbata. Yasa manzo Allah yake cewa mene ya rantse. So wannan kenan. Sai kuma shi hadisin Muslim da ainihin Ibn Abbas yake cewa saki uku a zamanin manzon Allah da zamanin Abubakar da shekara 2 a zamanin Umar, uku ana mai da shi ɗaya ne. To akwai ruwayar da shi dai Abu Dawud ya ƙara kawa a nafsun hadisi Abu Sahaba abin da ya ce ma Ibn Abbas, amma alimta anna ar-rajul idza tallaqa imra'atahu qabla an yadkhula biha thalathan ja'aluha wahida. Yace baka sani ba cewa idan mutum ya ɗauki saki matarsa a zamanin manzon Allah kafin ya sadu da ita sai ce ya sake ta saki uku, baka san cewa suna mai da shi saki ɗaya ba? Yace tabbas. To sai malaman suka ce to shi wancan hadisin na farko ashe ma ana nufin macen da ba a tare da ita ba, wanda manzon Ibn Abbas yake cewa a zamanin manzon Allah da zamanin Abubakar da shekara 2 a shekara zamanin Umar, idan mutum ya saki matar shi saki uku a lafazi ɗaya ana mai da shi ɗaya, a lafazi ɗaya ana mai da shi ɗaya, to ana nufin matar da ba a tare da ita ba. Dan macen da ba a tare da ita ba, ita ba a mata bai nuna kubra, ba ta idda kuma ba mai da ka ce ka sake ta shikenan. To in ka ce uku to za a mai da shi ɗaya. Wannan kenan. Sannan wasu malaman suka ce shi hadisin cewa ana mai da saki uku ɗaya a zamanin manzon Allah an shafe shi, daga baya an mai da uku uku. Shi sa ainihin Imam Shafi yake cewa la'alla Ibn Abbas hafiza min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an nasakha zalika. Ba mamaki Abdullahi dan Abbas ya haddace wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shafe wancan hadisin na Muslim na cewa ana mai da uku ɗaya ko? Domin daga cikin abin da yake nuna tabbatar da hadisi ba a shafe shi ba shine rawun da ya rawaito hadisin ya aiki da shi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi Ibn Abbas da ya rawaito hadisin mai da uku ɗayan kuma shi bai taɓa aiki da shi ba. An gane kuwa? Shi ya rawaito hadisin mai da uku ɗaya amma kuma bai taɓa aiki da shi ba. Da sanda fatawa ta zo masa an yi uku sai ce uku ne. To sai Imam Shafi ke cewa to Ibn Abbas ba zai aji hadisin manzon Allah ba ya ta fatawa da sabanin haka sai in yana da wani ilimi daga annabin wanda ya shafa mene wannan hukuncin. To abin da wasu malamai suka ce ba mamaki an shahara ba sai a zamanin wa? Sai a zamanin Umar. Ina fata an gane. A iya shafa hukunci da dama har zamanin Abubakar wasu suna aiki da hukuncin ban san an mene an shafe ba, sai daga baya ya bayyana. Suka ce daga cikin abin da ke tabbatar da cewa an shafa hukuncin ijma'in ko kuma lokacin da Umar bin Khattab ya ce duk wanda ya saki uku saki uku ne, ba a samu sahabi guda ɗaya ya saba masa ba. To in sahabi ɗaya bai saba ba ya zama kenan, ya zama ijma'i. Ya ce to sahabban manzon Allah da wanda suka yadda da ijtihadin Umar da wanda ba su yadda ba, ba za su taɓa yin shiru ba matuƙar ba suna da ilimin cewa an shafa hukuncin ba. Umar ya canza hukunci kowa ya shiru. A al'adar sahabbai ba su haka. To shirin da suka yi gaba ɗaya suka yadda da hukuncin ya nuna cewa mafi yawancin sahabbai suna da ilimin cewa wannan hukuncin an shafe shi, na cewa akan mai da uku nawa, akan mai da uku ɗaya, suna da ilimin cewa an shafe shi. Yasa da Umar ya ce ya zartar sai kowa yadda. A al'adar sahabbai in ba abu bai musu ba ko kuma idan ba su gamsu da abu ba to ba sa yin shiru ko kowa ya ce zai abu sukan ce a ba haka manzon Allah ya ba. Yasa lokacin da Umar ya zo ya hana su ainihin aikin hajji na mutu'a ba su hannu ba, inda lokacin suna tabbas manzon Allah ya yi ko. Amma Imran bin Husayn yake cewa manzon Allah ya yi aikin hajji, ya yi tamattu'i, afun ba mutu'a ba, manzon Allah ya yi tamattu'i kuma ya ce mu yi tamattu'i. Wani mutum sai ya zo ya yi mana ra'ayinsa ya ce wai mu tamattu'i, wa yake nufi da wani mutum? Umar. To da ce sahabbai suna da tabbacin cewa a lokacin manzo Allah saki uku saki ɗaya ne, to bayan da za a yi dukan su shiru. Ina fata gane. To amma yin shirin su gaba ɗaya na cewa magana da Imam Shafi'i ya cewa sun san akwai wani abu da ya shafe shi, kila sai lokacin Umar ne ya bayyana.
Shi kila shine yasa suka shiru. Sannan daga cikin amsoshin da suka bayar shine ba mamaki abinda ake nufi da saki uku a lokaci ɗaya shine tikrarul lafz, maimaita lafazi. Ma'anar maimaita lafazi kamar mutum ya ce anti talik, anti talik, anti talik, mutum ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. Kaga wannan ya maimaita su nawa? So uku. To a zamanin manzala in ka maimaita su uku, to za a ɗauka kana taukidi ne, domin a larabci akwai taukidi ko? Taukidul lafzi, ka ce ja'a zaidun, ja'a zaidun, ja'a zaidun. Kaga yanzu dai mutum ɗaya ne zo ko? To idan mutum ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta sau uku, to in aka ji haka sai a ce wannan yana ƙarfafa zance ne, sai a yarda da cewa maimaita wannan da ya sau uku baya nufin saki uku, yana nufin saki nawa? Saki ɗaya. To wannan al'adar a lokacin zamanin manzala duk wanda ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, za a yarda ɗaya ne. Amma a lokacin Umar da ya sake ta, ya sake ta yayi yawa, sai Umar ya ce kai, ya sake ta, ya sake ta nan ya ishe ni. To me yasa sai kai taukidi, ka ce kawai ka sake ta mana kai shiru? To sai Umar ya ce to daga yau duk wanda ya ƙara cewa na sake ki, na sake ki, na sake ki, to ya zama uku. Imamun Nawawi ke cewa wannan shine amsa mafi ƙarfi. Ba wai ana nufin mutum ya ce ya saki matar shi saki uku ba, a'a, lafazi ɗaya ne zai maimaita su nawa? Sau uku. To a zamanin manzo Allah akan ɗauke shi akan kyakkyawan niyya, in mutum ya ce ɗaya yake nufi sai a ce ai da ɗayan kake nufi. Amma Umar sai ya ce a'a, daga yanzu an sa doka, in dai zaka yi saki ɗaya to kaka maimaita, kawai ka ce ka yi saki. Amma ka ce ka saki, ka saki, ka saki, to za a maimaita da shi uku. Kaga bai da alaka da waccan mene mas'ala, ina fata an gane. So kun ga dai a taƙaice babu hadisan nan guda biyu da suka kafa da hujja da su, daga wa aka rawaito su? Daga Abdullahi dan Abbas ko? To shi kuma Ibn Abbas din bai taɓa yin fatawa da su ba. Wannan illa ta farko da hadisan suka samu kenan. Illa na biyu, hadisin farko Abu Dawud ya ce ba saki uku aka ambata ba, albatta aka ambata ko? Albatta kuma ta ɗaukar uku, za ta ɗaukar taukidi. Shi kuma manzo Allah ya ce ya rantse ɗaya ke nufi. Inda ba a yin uku a lokaci ɗaya da manzo Allah bai ce ya rantse ba. An gane ko? Hadisin Imam Muslim shi ma ga amsoshin da aka bayar. Wannan yasa a gaskiya ina ga da nakan ce ni ma ukun ɗaya ne, amma yanzu na yi taraju'i. Ina fata gane akan abin da sahabbai suke kai da a'immatul arba gaba ɗaya suke kai cewa ukun ukun ne, to ni ma ina goyon bayan su, ukun ukun ne. Yawa, saboda kowa ya shiga taitayin shi, ko baka ba ne? Ibn Hajar yana ganin cewa uku ɗaya ne saba ma ijma'i ne shi a gurinsa. Yace bai kamata kuma ka saba ma ijma'in sahabbai ba. Ina fata an gane. Ka koma Fathul Bari ko kuma Adwa'ul Bayan na Shinqiti, shi ma ya ce babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda yake dilalatuhu sariha cewa manzon Allah ya maida saki uku ɗaya. Kaga hadisin Ibn Abbas cewa ke a zamanin manzon Allah ko? Ba wai manzon Allah ba ne fa ya faɗa. Yasa wasu ka ce ma wannan ai hadisi ne mai kofi. In ka ce ana ba a zamanin manzon Allah ba lalle manzon Allah ba san an yi ba. Amma dai wannan amsa mai rauni ce. Duk abin da sahabi ya ce ana yi a zamanin manzon Allah to za a ɗauka manzon Allah ya sani ko? To amma dai wayannan hadisan kamar yadda kuka ji babu hadisin da ya sha ba a iya mai tawili ba, ko ba ka ba ne? Babu kuma hadisin da ba a samu masoka ba. Saboda haka abin da ya tabbata shine wancan hadisin na Rukana da manzo Allah ce ya rantsi. To inda ba a saki uku a lokaci ɗaya manzo Allah ba zai ce mene ya rantsi ba. Imam Bukhari shi karan kansa shine ra'ayinsa. Imam Amirul Mu'minin fil hadis ko yayi babun man jawwaza salata at-talaq thalas, ce babun wanda ya halatta saki uku a lokaci ɗaya. Li qaulihi ta'ala at-talaqu marratan. Ya kawo hadisi da dama, daga ciki ya kawo hadisin Uwaymir wanda suka yi li'ani da matarsa, ya ce ana gama li'ani ya ce na sake ta saki uku. Kafin ma ya bari manzo Allah ya yi hukunci ko ya ce fa anfadha rasulullah, sai manzo Allah ya zartar da uku. Wannan hadisi ne ingantacce, yake cewa in ƙarya na mata to ai kuma me ya zan zauna da ita, ya ce saki uku. Yana ana gama li'ani ya ce ya saki saki uku. Sai zai fakana sunnatul mula'inin, sai zama sunna ce ta mace da miji in suka yi mula'ana dole a rabu, kuma rabuwa ta gaba ɗaya ba magana ƙara aure. To wasu na da sabanin cewa Raba wadda aka yi tsakanin masu mula'anan nan, an raba su saboda mula'ana ne ko an raba su saboda saki uku? Wasu ka ce zahiri wannan saki ukun kuma manzo Allah bai mai inkari ba, da shi ne aka raba auren. Ina fata an gane. So ya kawo wasu rawayoyi da ake nuna cewa wani ya saki matar shi saki uku, duk da rawayoyin da ya kawo za su iya ɗaukar ya sake ta saki uku a lokaci ɗaya ko kuma ya sake ta saki uku a lokaci daban-daban. Saboda haka dai ba a san mutum ya haɗa saki uku a lokaci ɗaya. Ina fata an gane. Amma in ya haɗa shi ɗin, kamar yadda alhamdulillahi kotunan mu gaba ɗaya akan haka suke ko suna kan wannan fatawar ne cewa saki uku saki uku ne. Saboda haka kuma al-ihtiyat game da abin da ya shafi aure, to ana gina shi akan ihtiyati ne, ko baka ba ne? Ganganci ne saba ma wa'annan manyan-manyan sahabbai da manyan-manyan malamai akan ruwayoyin da muhtamala ne, ko baka ba ne? Wallahu a'lam. Saboda haka shine abin da nan malam yake cewa da aka ce marratani zahirun fi ta'aqubi ko wa adamul ma'iyya, ana nufin kayi su ɗaya bayan ɗaya, kada ka hada su. To fa imsakun bi ma'rufin, ay fa alaikum imsakuhunna, in kun yi saki ɗaya ko biyu to ku riƙe su ba da bayan wannan sakin bi ma'ruf, da abin da aka sani, ai bi an turaji'uhunna, ku mai da su ku riƙe su bi ma'rufin, da abin da aka sani shar'an, a shari'a rikewa mai kyau, min gairi dararin, ba tare da cutarwa ba, aw tasrihun ay irsaluhun, ko kuma ku rabu da su bi ihsanin, ku kyautata musu. Mana mutum yayi saki biyu to yana da dama ko dai ya riƙe matar shi kyakkyawar riko, ko kuma ya kyautata mata ya rabu da ita. Watan shi musulunci yana so in za a zauna, a zauna zama mai kyau, in kuma za a rabu, a yi rabuwa mai kyau, ko ba yanda ake wai in za a rabu dole sai an yi tsiya. Wasu mutane ba su iya haƙura a rabu lafiya, duk yanda za a yi sai an ƙirƙiri rigima. Ita ta zo kwasan kaya, ta gayyato ƴan uwanta, ana zage-zage, ko in ma da dama ta faffashe mai wasu abubuwa na ɗakin, shi ma haka, duk wani wai sai an yi zage-zage. Musulunci bai tsara wannan ba. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Za mu zo ma inda ake magana in mutum ya saki matar shi, to zo da zai kyautata mata, zai mata akwati. Kaga akwatin gaskiya kenan. Akwatin bayan an yi saki ne ya zama wajibi kai akwati, ba sanda za a yi aure ba. Sanda za a yi aure da abin da ya samu ko a leda ne ka samu ka kai, amma sanda ka sake ta ne ake so ka rangada mata akwati guda biyu ko guda uku ko guda biyar. Wannan shine akwatin da Qur'ani ya ba da umarni, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Saboda za ta je ta yi zarwanci ko bazawara tana buƙatar ta yi kwalliya, ta sa kaya masu kyau dan wani ya gani ce yana mene, yana so. To kai zaka kawo kayan da za ta yi kwalliya in tana bazawara. An gane ko? Shine tasrihun bi ihsan. An gane ko? Ka rabu da ita ta yaran ta hanyar kyautatawa, ta yanda in ta tuno ka za ta ce Allah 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 ya saka mana alkhairi. In ce wala yahillu lakum, kuma ku mazaje bi halatta gare ku ba, ayyuhal azwaj, ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ko an shi wani abu da kuka ba su, minal muhur, na sadaki, shay'an, wani abu, idza talaqtumuhunna, in kun sake su. Bai halatta dan ka sake mace kace to a bani sadaki na ba, ko a bani akwati na, ko miliyan nawa ka bata. In dai kai ka sake ta, to ta ci wannan miliyan din. Ka bata miliyan 10 akwati, ka bata motoci, ka bata duk abin da zaka bata, aka kawo ta kuka tare kwana ɗaya, wa gari ya waye kuka yi tsiya kace ka sake ta, to duk abin da ka bata ta cinye shi. Baka yi saka ce kuma a baka wani mene, wani abu ba, in dai kun kwana a ɗaki su ɗaya. Wasu malamai suka ce sai in ka sadu da ita, ka kwanta da ita. Suka ce a ai da ka shiga ɗaki an kulle, to ka mai da ita bazaura. Waye zai yana tambaye ka me aka je da daddare? Ba wanda zai tambaye ka ko. Matukar an shiga ɗaki ɗaya an sa labule ba wanda ya ganku, to ta cancanci sadakinta. An gane ko? To bai halatta kuma ka ce ainihin ta baka wani abu ba. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Allah ya ce duk lokacin da kake so zaka canjin aure, aradtum istibdala zawjin makana zawjin ko wa ataytum ihdahunna qintara, mai qintar dukiya mai tarin yawa, ka ba ɗaya dukiya mai tarin yawa, yanzu kuma zaka sake ta. Allah ce fala ta'khudhu minhu shay'a, to komai ba za a baka ko kwandala, hatta akwatin nan ta cinye shi gaba ɗaya. Yace ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina, za ku anshe shi akan ƙarya da laifi mai girma.
Wa kaifa ta'khuzunahu, yaya za ku anshi sadaki ko wani abu? Qad afda ba'dukum ila ba'd, sashen ku ya kwarara a jikin sashi, shine afda ba'dukum ila ba'd. An riga an shiga daki, an kulle ƙofa, kowa ya san kowa. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Saboda haka Allah ce haramun ne ku anshi wani abu. An gane ko? Allah ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna shay'a. Kada wani zubin ka takura wa matarka. Wasu in yana so mace ta fanci kansa sai ta gallaza mata uquba, ya ta mata azaba dan ta ce kai na gaji da auren nan, ka ce to bani sadaki na. Allah ce kada ku yi haka. In kaga baka son ta kawai ka sake ta. Shine ma'anan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Yace illa an yakhafa, sai dai in sun ji tsoro, ai azzawjani, su mazajen, mata da miji kenan, alla yuqima hududallah, in sun ji tsoron ba za su iya tsayar da haddin Allah ba, ba za su iya kiyaye dokar aure ba. Ai la ya'tiya bima haddahu lahuma min alhuquq, ba za su zo da haddin da ya musu na haƙƙi ba. Wa fi qira'atin yukhafa bil bina'i lil maf'ul, yukhafa sai in ana tsoro auren nasu ba zai zauna lafiya ba. Fa alla yuqima badal ihtimal ne min ad-damir fi wannan Allah yuqima sai zan badal ne na ihtimal na damir da ke yukhafa. Wa quri'a bil fawqaniyya fil fi'lain, an karanta kuma da fawqaniyya mana da ta'un kenan ko, illa an takhafa alla tuqima kenan. Yace fa in khiftum alla yuqima hududallah, in kuna tsoron ba za su iya tsaye da haƙƙin Allah ba na aure. Kaga aure haddi ne na Allah ko? Sai ce fala juna alaihima, to babu laifi akan mata da mijin fi maftadat bihi, cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Ai iftadat bihi nafsaha, ta fanshi kanta min almali, na dukiya da za ta bashi, li yutallikaha, dan ya sake ta. Ai la haraja ala zawj, babu laifi ga mijin fi akhdhihi, wajen amsar dukiya a hannunta dan ya sake ta. Wala zawjatu fi badlihi, kuma ita ma matar ba ta da laifi in ta ce ga sadakin ka sake ni, in ya zama akwai cutarwa. An gane ko? Ko kuma ita matar ta ji ba ta son mijin. Wannan shi ake kira khul'i. Amma in ba haka ba, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito hadisi cewa duk matar da ta ce mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'sin, babu gaira ba dalili, ta ce sake ta, aka ce to ba za ta ji kamshin aljanna ba. So amma in ta ji ba ta son shi ne, haka nan ta ji ba ta kaunarsa, ba wai shi ba ne yake zaluntar ta, to babu laifi ta fanshi kanta. Ina fata an gane. Wannan shi ake kira khul'i. Shi khul'i, namiji yana son matarsa kuma yana duk wasu haƙƙi na aure yana tsaye da su, babu inda ya kasa. To a wani lokaci ita kuma mutum sai ta ji ba ta son sa, to zai iya cewa to tunda ba kya so na, to kawo min sadaki na da akwati na. Amma idan ya zama shi ne yake cutar da ita, ko kuma baya bai iya riƙe ta ba, misali yayi aure amma ya kasa riƙe ta a ɓangaren cefane, ba abinci, ko kuma yayi aure amma kuma ya kasa haƙƙi na kwanciyar aure, ko kuma duk wani abu da ya zama dole namiji yayi, ba gidan da zai iya aje ta. An gane ko? To wannan lokacin bai zai ce to a bani kuɗi na ba, a ai kai ne ka kasa, yanzu kai ne zaka sake ta tunda ka kasa, ko baka ba ne? Amma in ya zama a ita ce ga gidan zama, ga abinci, ga komai, duk abin da ake so namiji yayi gwargwado yana yi, duk da ta ce ita ba za ta iya ba saboda bai wallahi ba ta son shi, to fala junaha alaihima fi maftadat bi. Hadisai sun zo ta hanyoyi da dama. Akwai sahabban manzo Allah Thabit bin Qais bin Shammas da matar shi Habiba bintu Abdullah bin Ubay bin Salul, suna zaune lafiya. An ce shi Thabit mutum ne gajere kuma mai fuskar shi baka, sannan dai gashi bismillah masha Allah. Saboda haka wata rana sai ce ya Rasulullahi, lallai ban san in saba ma Allah. Me ya faru? Tace daga yau fulo ɗaya ba zai ƙara haɗa kaina da kan Sabit ba. Tace me ya faru, kuna zaune lafiya? Tace a ya Rasulullah, na leko ne wata rana sai na hango shi cikin mazaje, an jero irin mazan nan an jero, sai na ganci aksaruhum qamatan wa aswaduhum wajha wa aqbahuhum suratan. Sai na ganshi a cikin mazan gaba ɗaya yafi kowa gajarta, yafi kowa muni, yafi kowa baki. Nace kai kai kai, da wannan ne mijina? Wadda tabbata gane shi ba, da mun lokacin yana zama mata shi kadai ne ko?
Ka san cewa bididdiha tatamayyazu al-ashiya'u, abu bai ba a gane abu sai ya shiga cikin kishiyoyi, ko ba ka ba ne? Da rufin yakan zo cikin rufin asiri shi kaɗai ya shigo gida ta yi haƙuri da shi. To amma irin tsautsayi ta sa sai ya hango shi a cikin mazaje, sai ta ga dogaye farare masu diri, ta ce to ta fasa. Manzala ya ce laifin me ya miki? Ta ce ai wallahi sahabinka ne, mutumin ƙwarai ne, in dai magana addini ne ba a bai da masoka a addini. Wannan ma shi yasa ba zan iya zama da shi ba, kan in zo in cutar da sahabin manzon Allah, Allah ya fushi da ni, ko ba ka ba ne? Ta ce amma ya Rasulullahi, gaskiya daga yau ba za mu ƙara haɗa kai ɗaya a fulo ɗaya ba. Aka ce to kai ustazu kaji. Ya ce na ji, amma fa gona na bata, katuwar gona da na mallaka ita na bata sadaki. Kun ga cewa tun a da ana ba da sadaki da yawa ko? Gona gaba ɗaya su kutum ya ɗauka ya bata. Sai ya ce to, sai manzo ce zaki dawo mai da gonarsa? Ta ce in ya ga dama zan ƙara mai ma. Kaga daga sai take kenan. Ya ce to kai shawarar da zan baka, an shigo naka kama gabanka, wannan auren ba zai yi ba. To wannan shine khul'i, an gane ko? Fala junaha alaihi ma fi maftadat bi. To akwai matsaloli game da khul'in nan. Malamai suka ce to shin ya halatta in an tashi khul'i mutum ya amshi sama da abin da ya bayar na sadaki? Imam Ahmad bin Hanbal suka ce a abin da ka bayar shi za a baka, babu ƙari babu rage. Kaddara ka yi aure tun ana biyan sadaki 10,000 ko 20,000 ko, sai yanzu aka ce za a yi kul'i, to 10,000 nan da aka bayar tun kafin dala ta tashi ita za a baka. An gane ko? Amma Imam Malik da Imam Shafi'i da jamhur suka ce a ciniki za a yi kawai. An gane ko? Gwargwadon yadda ciniki ya kaya, gwargwadon yadda za a yi kul'i. Ko ba ka ba ne? An yi aure shekara 10, yanzu a dawo mana sadaki 20,000, za ka samu na auren. Suka ce za umumin fala junaha alaihi ma fi maftada ma ɗin nan ismul mawsul yadullu ala al-umum ko? Duk abin da ka ga dama ka ce to shikenan bari a mun lissafi, ka kira masu hada akwati, na kuke hada akwati? Su ce akwati mafi karanci daidai wa daidai baya ba fallasa 100,000 miliyan 1, sai ka ji rubuta. Sai ka zo masallaci ka ce to galiban in an zo daura aure nawa ake ambata sadaki? Mafi yawanci ba 150,000 ake cewa, sai to miliyan 1 da 151,000, ko ba ka ba ne? Ka tambaye dai sauran abubuwa na walima da sauransu, sai ka ce to miliyan 3 aka lissafa. Suka ce babu laifi, gwargwadon abin da kai kuka yi daidai kuka yi abin nan, ba wai dole sai an lissafo abin da kai ka mene ka kashe ba, ko ba haka ba ne? Kuma wannan ra'ayin ya fi rinjaye, ko ba haka ba? Musamman yadda abubuwa suke mene suke canza, domin za ta mai da kai gwauro ne. Ka san yanzu aure ba ƙaramin aiki ba ne, to za ta mai da kai gwauro, ya kamata ka shirya sosai ta baka abin da za ka samu aure ko da bazaura ce abin nan. Ina fata an gane. Sannan suka ce to wannan hul'i din in an yi shi saki ne ko ba saki ba ne? An gane ko? Imamu Shafi'i ya ce ba saki ba ne, an rawaito haka daga Ibn Abbas. To idan ba saki ba ne kenan rabuwa ne. Ikirba yana cewa kullu ma ajazahu al-malu falaysa talaq, duk abin da dukiya ne ya halatta shi to ba saki ba ne. To sai aka ce Ibn Abbas ya ce inda mutum zai sake mata shi saki biyu, kaga saura nawa kenan? Saura ɗaya. To sai kuma a zo a yi kul'i, to wannan kul'in bai mai da shi saki uku ba. In an yi kul'in ta bashi kuɗi, to daga baya kuma kila in aka yi ta je ta sha wahala ko kuma wani dalili za su iya daidaita kuma ya dawo aure ta. Wannan kul'in bai mai da sakin nawa ba, bai mai da shi uku ba. An gane ko? Suka ce wannan tunda kuɗi ta bayar to fasku ake kiran shi, kamar an fasa auren ne, ta ba da kuɗi ta kama gabanta. So wannan har yanzu saki biyun yana mene? Yana nan. Ina fata an gane. Amma wasu malamai suka ce a saki ne, kamar Malikiya suka ce saki ne. Saboda idan mutum ya saki mata shi saki uku, sai aka zo kuma aka yi kul'i, ai ya mata saki biyu ko, sai kuma aka zo aka yi na uku a matsayin kul'i, to ya tabbata saki. Saboda yanzu shikenan ba za ta aure shi ba kuma sai ta aure wani mijin. Ina fata an gane. To akan wannan kuma suka ce to idda da wace idda za ta yi ita wanda aka mata kul'i? Wanda suke ganin ba saki ba ne kamar Shafi'iyya suka ce ba maganar idda, za ta yi istibra'i ne kawai, za ta yi jini ɗaya. In ta yi jini ɗaya shikenan ta kama gabanta. Ina fata an gane. Amma kamar Malikiya da suka ce saki ne, suka ce in tana jinin haila sai ta yi jini uku nan ko ta yi tsarki nawa? Uku, sai ta yi talatata quru, domin sakin ta akai. Duk da kuɗi aka bata, kuɗi ta bayar, amma dai saki ne. Domin ba a samu aure da aka yi ingantaccen aure a ce kuma an rabuwa, kuma a ce ba za a kira rabuwar mene saki. Ina fata an gane. Sannan kuma suka ce a irin wannan babu magana komai, matuƙar kuɗi ta bayar Ka raba da ita, to ba za ka ce muka ka dawo da ita ba, ta riga ta mene, ta fanshi kanta. Wasu kuma su ce za in da ya ce saki ne akwai komai, amma sai in ya bata kuɗin kuma sai in ta yarda. To wannan shine fala junaha alaihi ma fi maftarat bi. Sai ce tilka al-ahkamul mazkura, wayannan hukunce-hukuncen da aka ambata, hududullah, iyakoki ne na Allah. Ba a so an ce iyakar Allah, to fala ta'taduha, ko kada ku ƙetare ta. Kun ga aure yana da girma, duk wata doka ta aure ba a so ka ƙetare ta. Sai ce wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakar Allah, fa ulaika humuz zalimun, to waɗancanan ka su ne azzalimi. Allah ke mu. Sai ce me?
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا.
Na'am.
فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in talaqaha, in ya ƙara sakinta bayan ya ce at-talaqu marratan, ko yayi na ɗaya na biyu, to in ya ƙara na uku, wai azzauju, shi mijin ya sake ta ba'da thnataini, bayan biyu sai ya ƙara na uku, to fala tahillu lahu min ba'd, to daga bayan nan ba za ta ƙara zama halal ya aure ta ba. Ai ba da talqati thalitha, bayan saki na uku, hatta tankiha zawjan ghaira, ai hatta tatazawwaja zawjan ghaira, sai ta auri wani miji ba shi ba, kuma sai ya zama aure ne ingantacce, wa yata'uha, kuma sai ya sadu da ita, kama ja'a fil hadithi, kamar ne zuwa hadisi rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wani ya saki matarsa, sai ya ainihin ce sai ta je tana ba manzo Allah ya saki ta saki uku, ta je ta yi wani aure, shi ma ya sake ta, za ta iya koma wajen mijinta na farko? Manzon Allah ce a'a, hatta ya zuqa usailataki wa tazuqi usailatahu, sai kun sadu saduwa ta hakika. An gane ko? Kuma aka ce dole zama aure ne na ragaba, mana aure ne na kwaɗayi, ka aure ta da niyyar kana son ta ka aure ta. Amma in zuwa kai aka haɗa baki kai da shi tsohon mijin ya ce da Allah ga mata ta na saka saki uku, je ka aure ta, in ka aure ta gaba ka sake ta, in dai haka aka yi auren bai yi ba, kuma bai halatta ta ko ba wajen shi ba. Ina fatan gane. Wannan shine al-muhallilu wal muhallalu lahu, wanda Ibn Mas'ud ya rawaito da manzo Allah yana cewa la'ana Allahu al-muhallilu wal muhallalu lahu. Allah ya tsine ma wanda ake mai halatta ma wani mace da wanda ake halatta mawa. Shine ake kira at-taisul musta'ar, bunsurun haya kenan. An gane ko? Bunsurun haya, matuƙar ya fada baki akai, to auren bai bi kuma za ta koma ba. An gane ko? Amma idan a ran shi ne ya ɓoye, a ran shi ya ce shi dai ba mijin ba ne ya sa shi, shine kawai a ran shi ya ɓoye cewa in ya sake ta zai, in ya aure ta zai sake ta ta koma wajen mijinta, ba wanda ya sani, to wannan shi da niyyarsa zai iya daga wa zai iya cewa ya fasa ko? Domin da yawa mutum zai auri mace da niyyar sake ta kuma ya kasa saki, ko kuma ita ce ta yi da niyyar auren kashe wuta, ana yi ko? Isa aka ce mace saki uku ne, to kai taka tsantsan kafin ka aure ta, ko ba ka ba ne? Domin mafi yawancin su suna yi ne don su koma wajen mijinsu na farko. Yau ganganci ne aurenta, sai ka yi bincike mai tsanani ka gane ya akai. An gane ko? Saboda haka idan ita ce ta yi wannan auren da niyya fa, ita ta yi ne da niyyar kawai za ta yi aure ne don ta samu ta koma wajen mijinta, da mata suna haka da yawa. To wannan in ta haka ta cuce mutum, bata kyauta ba, ko ba ka ba ne? Amma dai auren yayi saboda ba a saki ba hannun ta yake ba, ko ba ka ba ne? Amma kuma kai in ka gano kada ka saka, a kada a raya kada ka saki, ko ba ka ba ne? Saboda haka abin da bai halatta ba shi mijin yayi niyyar, in niyyar kawai yayi bai faɗa ba, to auren yayi amma ya saba ma Allah, ko ba ka ba ne? Kuma zai iya kuma canza niyya, ko ba ka ba ne? Amma in ya faɗa, sawa mijin ya faɗa ma ko ita ya faɗa mawa, to wannan babu aure. Sai an yi aure ingantacce kuma a samu saduwa ingantacciya. Kai wasu malaman ma suka ce kai sai ya zama saduwar wadda ta inganta ne, kada ya zama ya sadu da ita tana jinin haila.
Ko kuma ya sadu da ita alhali ta yi niyyar aikin haji, tana cikin ihrami, gashi matarsa ce, ko kuma ya sadu da ita alhali tana azumi, ya bata mata azumi na wajibi. Duk wani saduwa da shari'a bata bashi dama yayi ba, to ko ya irin wannan saduwar bata halatta ta ga mijinta na farko ba. Saboda ka lalle kaga wannan yana da nuna cewa mutum kafin ya saki matar shi saki na uku lalle zai yi dogon tunani, ko ba haka ba ne? Domin ya sake ta to shekaru ne za ta ɗauka kafin ta gama zauranci, wani ya aure ta, in ya ga dama ya saki, in ya ga dama kuma ba zai saki ba. Fa in talaqaha az-zawju Thani, idan miji na biyu ya sake ta, to fala junaha alaihi ma, to su na farkon babu laifi akan su, ai az-zawju, az-zawjatu matar, wa zawjul awwal da miji na farko kenan ko, babu laifi akan su an ya taraja'a, su ƙara dawowa ila nikahi, su ƙara yin wani auren badan qida'il idda, bayan sun gama idda, in zanna an yuqima hududallah, in suna da zato mai rinjaye in sun yi auren za su iya tsayar da haddin Allah. Kaga kullum ana tunawa in zanna an yuqima hududallah, ashe duk wanda ya san zai aure to haddin Allah ne akan sa. In suna tunanin cewa za su kiyaye haddin Allah, dokokin Allah, to sai su ƙara komawa. An gane ko? Wa tilka hududullah, ai abubuwan da aka ambata haddodi ne na Allah, dokoki ne na Allah, yubayyinuha liqaumin ya'lamun, Allah yake bayanin su ga mutane da suke da ilimi, ay yatadabbaruna, suke tunani kuma suke ƙoƙarin bin dokokin Allah. Allah sa mu dace. To za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai malam bako daga garin Garwa, ƙasar Kamaru.
To.
Ya ce malam Allah ƙara lafiya da ikhlasi.
Amin amin.
Ya ce ya ji wannan babban karatu na yau kuma ya gamsu.
To alhamdulillah. Allah ya saka mai da alkhairi. Na'am.
Wala akwai wanda ya tambaya.
Eh.
Wai idan mutum ya auri mace bai tare da ita ba, sai shi kuma Allah ya mai rasuwa.
Eh.
To za ta ci gadon shi?
Za ta ci gadon shi. Almautu kalbina. Idan mutum ya auri mace an ɗaura aure komai da komai, kafin a tare sai ya mutu, to matar shi ce kuma shi ma mijinta ne, za ta ci gadon shi kuma za ta mai takaba. Ina fata an gane. Yawwa. Subhanakallahumma. Na'am. Amin amin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.